Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu girma, huɗubar mu a yau ya ƙunshi misalai cikin rayuwar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da babansa Yaqubu alaihi salatu wassalam, cewa annabawa da muminai ba sa fidda tsammani, ba sa yanke zato. Duk irin tsanani da suke ciki suna da yaƙini cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai yaye musu. Kada wani ya yi tunanin wannan yanayi da muka kamu kanmu zai ci gaba. Akwai iyaka. Allah yana jiran mu ne mu cika wasu sharuɗa sai ya yaye mana. Saboda kada mutum ya yi tunanin ma wannan yanayin zai ci gaba. Yanayi ne na lokaci kaɗan, kuma an soma ganin wato alamar nasara. Ya kamata a gode ma Allah akan wannan nasarori. Sa'an nan kuma a yi yabo na musamman ga jami'an tsaro, musamman masu alkhairi a cikinsu wanda suna da yawa, wanda waɗansu ma yanzu ba sa raye saboda kare dukiyoyi da rayukan mutanen ƙasar nan. ‘Yan uwa masu girma, a suratu Yusuf Allah ta'ala yana gaya mana a wurare daban-daban, sai dai saboda ƙarancin lokaci a yanko ɗan kaɗan. Daga ciki Allah ta'ala ce lallai kuwa a tarihin Annabi Yusuf to akwai abin lura ga duk wani mai tambaya. To daga cikin abin lura shine ‘yan uba wanda suka sa Yusuf alaihi salatu wasalam a gaba, har ya kai ga kowa ya san labarin, amma dai ana so a ɗauki wani wato darasi ne. Ya kai da sun jefa shi a rijiya, sun dawo gida sun ce wa babansu suna kuka, kukan ƙarya, suka ce kura ta cinye Yusuf alaihi salatu wasalam. Suna kuka, shi ko ya duba da kyau ya ce a wannan al'amari ko ku ƙirƙire shi, ƙarya kuke yi. Daman sun faɗa wa babansu suka ce ko da gaskiya muka faɗi ba za ka yadda ba, saboda shi maƙaryaci maɓarnaci dole ne ya samu rauni a tare da shi. Me na cewa ko da gaskiya ne ba za ka yadda ba idan ba su da gaskiyan ba? Amma shi da ke mai gaskiya ne baya wajen, ya ce a ƙarya kuke yi, zukatanku kawai suka raya muku wannan magana, ƙarya kuke yi. Ya koma ga Allah, ya maida al'amarin ga Allah, ya ce lalle wannan al'amari ya maida shi ga Allah, ƙarya suke. Ya ta addu'a da ta addu'a shekaru bayan shekaru. Wa'annan mutane bayan sun jefa shi a rijiya, aka ɗauke shi aka saida shi, ya zamanto bawa, ya zamanto mai hidima a gidan sarki. Matar sarki tana son shi da alfasha, ya ƙi, ta ƙulla mashi, ta ƙulla mashi, ta ƙulla mashi, kai har duk gari aka sani. Ta tara matan gari suka tabbatar da kyawun Yusuf alayhi salatu wassalam. Yusuf yana cikin wata fitina na makircin mata, saboda makircin mata yana da ƙarfi. Shaiɗan karan kansa yana matsawa makircinsu, saboda maza su yi hattara. Da yawa mata sun kai sun baro su, ba dukansu ba, akwai masu imani wanda suka fi maza ma imani a wancan zamanin da wannan zamanin, amma ya hattara. Yusuf alaihi salatu wassalam ta gaya wa matar sarki, ta gaya masu, ni na neme shi, idan ko ya ƙi sai na tabbatar an ɗaure shi. Yusuf alaihi salatu wassalam saboda jarabawa ba abin tsoro ne ba ka bar ka saba ma Allah. Yanayin da muke ciki tsoronsa ba ta kai tsoron mu saba ma Allah ba, ba ta kai ba. Amma saboda ƙarancin imaninmu, imanin ba a damu da shi ba, kamar yadda ake tsoron abin da ke gudana. Saka Yusuf ya ce da in saba ma Allah a kai ni kurkuku ya fi mun, domin ya san duk wahala za ta ƙare, domin Allah ta'ala bayi barin bawansa a cikin yanayi mawuyaci sai ya fidda shi, za a kai shi kurkuku. Kaga wannan abun lura ne Ga mu 'yan Najeriya da muke cikin wahala yanzu, mu daina saɓon Allah, shi ya fi girma akan wahalar da muke ciki. Wahalar da muke ciki ƙaramin al'amari ne akan saɓon da muke yi. Annabi Yusuf ya gano wannan, ya yi amfani da wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fidda shi. Bayan tafsirin mafarki da yayi wanda bayani ne masu yawa, ya zo ya zamanto waziri na dukiyan ƙasa ga baki ɗaya yana hannun Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam, wanda aka jefa a rijiya domin wahala ba ta dawama. Ya zanto basarake mai juya dukiyan ƙasa, mai faɗin ga yadda za a yi kuma dole a yi. ‘Yan uba suna cikin talauci, baƙin talauci, abinci ma ya gagare su, suna yawo ban ƙasa suna neman mai za a ci. Yusuf ya gansu, saboda daula da Yusuf yake ba su gane shi ba, saboda baƙin talaucin su shi ko ya gane su. Yayi da aka kama ɗan uwansa, yayi da zai ɗauki ɗan uwansa ya sa wani abu a cikin kayan ɗan uwansa, ya ce an yi sata ba a yi sata ba. Ya riƙe ɗan uwansa ya ce ku je ku gaya babanku. Babban cikin su ya soma hankali, ya ce a'a, ni ba zan je wajen baba ba, yana cike da mu akan Yusuf, yanzu mu dawo mashi mu ce Bunyamin ya yi sata ba da ni ba, ku je ku gaya wa babanku ɗansa ya yi sata, mu dai mun ga kayan a kayansa, a tambi garin, a tambi wanda muke cikin wato tare, a tambaye su su yi shaida ban da shaidan mu, domin shaidan su ya zama shaidan banza a wajen babansu. Aka je aka gaya wa Annabi Yaqub, ya sake cewa yana da yaƙini cewa ɗansa yana raye, kuma ɗansa bai yi sata ba. Koma su koma su je su nemo Yusuf, su nemo Binyamin, su nemo babban yayansu wanda ya tsaya bai biyo su ba. Yana cikin irin wannan hali mawuyaci, amma yana da yaƙini cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai dawo da su. Mu a Najeriya musulmai musamman mu tabbata wa kawunan mu cewa matuƙar mun daina abin da aka hana mu, Allah ta'ala zai dawo mana da lafiya, zaman lafiyar mu har da ƙari, da arziki, da nutsuwa, da ƴaƴa, da ƙarfi, da iko, da tattalin arziki, duk Allah zai mana shi. Lokaci kawai ake jira na mutu ba. Yayi ta istighfari, yana addu'a, har sai lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ga sunan sun dawo, sun gane Yusuf ko kuma Yusuf ya gane su. Yace ku tattaro kowa da kowa, da kwai da kwarkwata duk ku zo zan ciyar da ku a nan, wanda suka kashe shida. Kisa shi musulmi mai yafiya ne, zaka ji daɗi idan ka fahimci larabcin da Annabi Yusuf bayanin da ya yi lokacin da yake gaya babansu da suka zo, sai ga babansa da ya yi mafarki, sai yake cewa ya babana, wannan shine tafsirin mafarkin nan da na yi. Ya ɗora babansa akan karagar mulki da mahaifiyarsa, sai yake gaya baban, domin baban ya fi shi fusata akan yan uwa akan Yusuf alaihi salatu wasalam. Saboda Yusuf alaihi salatu wasalam kai tsaye ya fi masu. Yake cewa naza ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati, shaytan ya shiga tsakanina da yan uwana, bai ce yan uwana suka zalunce ni ba, suka jefa ni a rijiya ba. Nazaga shaytan bayni wa bayna ikhwati, shaytan ne kawai shiga tsakaninmu, saboda girman yafiya da girman imani. Duk annabawa Allah ya jarrabe su, ba dan ba zai iya ba su nasara ba take, a'a, domin Allah yana canza yanayi domin mutane su ƙara imani. Allah ya canza mana yanayi ne domin saɓonmu ya yi yawa, yana so mu ƙarfafa imaninmu, mu dawo kan addininmu. A musulman Najeriya ga baki ɗaya kada su fidda tsammani cewa nan kurkusa kurkusa ba daɗewa za a samu sauƙi. Kuma jami'an shugaban ƙasa da gwamnoninmu da ministocinmu da dukkan shugabanni su samu nutsuwa cewa tabbas an kusa samun sauƙi. Jami'an tsaro su ƙara himma da ƙaimi da rashin tsoro da fuskantar dukkan wani ƙalubale. Kamar yadda aka kamo Kanu, Kanunsa ya ƙare, labaransa ya ƙare. Haka nan a kamo a wannan a kamo Okoho wanda aka yi artabu da shi, Sunday, shi ma kamo shi, ya yi ɓarnan da bai kamata a bar shi ba, a nuna mashi doka. Wannan zai sa kowa ya shiga taitayinsa. Sa'annan irin wannan kamun da za a yi musu da aka yi wa waɗansu su, a diran ma masu kama mutane, ai na'ura na nuna inda suke. A je a kwaso 'yan Boko Haram, ai an san da suke. Bai yiwuwa a ce ba za a gane da suke ba, ai ba kiyashi ba ne su. Kuma duk wanda ya kyakkyawan niyya a wannan aikin, domin idan Allah ya ɗauki ransa ya yi shahada, saboda Allah ta'ala yana so a tsare bayinsa, a tsare mutuncinsu, a tsare musu addininsu da dukiyansu. Kada wani musulmi da ke wani fage mai barazana akan cimma wannan buri, idan ya rasa ransa ya yi shahada. Allah ta'ala ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana wannan ƙasa ta mai albarka da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya.